To wannan na ƙarshe na cewa ko mutum zai iya niyan rama azumi da wani azumi, kamar ana bin sa azumi a Ramadana sai ga sita Shawwal, ya ce ya niyan sita Shawwal kuma da rama, ko duka ya ɗora su akan niyya?
Rama dai kuma ya nufi Allah ya bashi lada na sitta Shawwal. Shi ladar sitta Shawwal, kasan Imam Malik saɓanin sauran limamai. Shi ya ce malamai na da na zauna Madina da su duka har kai, wato duk malamai na har ka kai sahabbai, ban taɓa ganin ɗaya a cikinsu yana azumin sitta Shawwal ba. Saboda haka shi a gunsa yinsu akwai karhanci. Da ka tambaye shi menene dalilin shi, wataƙila ba sa yi saboda kar jahilai su ɗauka wajibabbu ne, wato sitta Shawwal ɗin farilla ne akan mutum sai ya yi su. Sai wasu su ce ai mu ba za mu yi sallah ba, bari mu cika sitta Shawwal ɗin akan abin nan kan azumi, kan watan azumi, sannan mu bari. To amma dai fi bisa gaskiya mu muna amfani da sitta Shawwal. Mu Malikiya ne, muna kuma bin Imam Malik akan matsaloli na ijtihadi. To amma idan sunna ta zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi aiki da ita. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito, ba ya ce wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annahu siyamu dahar, ko kuma faka'annahu sama dahra. Wato mutumin da yayi wannan daidai da mutumin da ya, wato ka siyami dahri, waɗannan da kwanaki. Wannan hadisi kaga yana nan shi akwai cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah da kuma cikin Tabarani. Wayannan duk sun rawaito wannan hadisi kuma ingantacce ne. Saboda haka mu idan mutum ya tambaye mu, za mu ce kai sitta Shawwal din, amma dai ka san ba farillu ba ne, ba kuma suna cika maki na azumi ba. To in akwai kana da kwanaki na ranko na azumi da kuna kana so ka yi sitta, to ka yi ranko kuma ka yi nufin Allah ya baka ladar kwana 6 ɗin ma, inda kwanakin sun kai haka, to Allah sai ya baka ladar ka, ya baka ladan azumi kuma ka samu ladar waɗannan sitta Shawwal a ra'ayin wasu malamai. Wasu malamai kuma sun bi hadisin nan na Abu Ayyub al-Ansari wanda yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutumin da ya azumin kwana 6 bayan fitr na Ramadan daidai yake da kamar mutumin da wato ya cika shekaran wata na Ramadana watanni 10 kenan ba, kwana 6 ɗin kuma wata 2, kowace rana wata kwana 10. To amma a nan in ka lura ya ce man sama ta ayyam ba'd al-fitr, bai ce ba'd Ramadan ba. Man sama, to shine wasu Malikiya suna ce ba dole ne ka yi su Shawwal ba, ko bayan Shawwal man ka yi su kwana 6 ɗin nan za ka samu lada. To amma dai a tsaya akan abin da shi Annabi ya faɗa. Mu dai ra'ayinmu wannan ne, don ƙasan da za mu je ɗin nan, garin da za mu je ɗin ba wanda ya dawo ya santa sai Annabi. Saboda haka abin da ya gaya maka ka riƙe shi, kar ka yi wasa da shi. Kuma Imam Malik imami ne, abin da ya faɗa za mu bi shi a kansa, inda ya dace da abin da Annabi ya faɗa shikenan. Ba za mu kuma mun yarda ya fi kowa ilimi, amma limamai guda uku kam dama sun ɗauka wannan sunna ce. Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duka sun ɗauka siyam sitta min Shawwal sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi zai samu lada. To saboda haka dai wato lalle lalle ne mu sani, in kayi ranko kayi niyyar sitta min Shawwal, wasu malamai sun ce za ka samu ladan rankon, za ka samu kuma ladan sitta min Shawwal. Wasu sun ce sitta ɗin nan lalle su kasance daga Shawwal. Wasu kuma daga Malikiya na gansu sun rubuta a littattafansu cewa kwana 6 ne bayan fitr, tunda aka ce bayan ka bar azumi ka yi kwana 6, ba ce wata riwaya akwai ta na Abu Ayyub al-Ansari, yanzu mun karanta ta. To Idan ka yi su kowane wata ma shi kenan, ko Zulqa'da ne, ko Zulhijja ne, ko abin Muharram ne, ko Safar ne, ka yi su, to zaka sami a cikin shekara din ka yi su, zaka samu wannan lada. To amma dai abin da ya kamata dogara da shi, abin da ya zo cikin riwayan da limamai guda biyar ɗin nan duk sun tabbata a kanta. Su ne Muslim ya ce sitta min Shawwal, min Shawwal. Abu Dawud sitta min Shawwal, Tirmizi sitta min Shawwal, Nasa'i sitta min Shawwal, Ibn Majah sitta min Shawwal. To kaga ya kamata a dogara akan wannan. Ba za a yi shakkansa ba. Allah ya taimake mu.